Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mabruka, ci gaban kashi na 13. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Abba, me ya yi sanadin rabuwarka da Ummina?" Shiru ya yi na wani lokaci, sai ta juyo ta kama hannayensa. "Abba, ka bar shi in har amsar zai tayar maka da hankali." "Ba haka ba ne Fatima, ina tunanin abin da zan ce miki ne, saboda ban san dalili ba, ban san me na yi mata ba, ban san abin da ya hau kanta ba da ta tashi hankalinta akan sai na rabu da ita. Ta gaji da zama da ni." Shiru ya ratsa wurin na wani lokaci, sannan ya ce, "Fatima." "Na'am Abba." "Ki zamo shaidata akan lallai ni Usman ina son Salimat, ina burin mu kasance a inuwa ɗaya, ina son ganinta a ƙarƙashin ikona." "Allah ya cika maka burin nan taka Abbana." "Amin. Tun da ta rabu da ni ban ga ranar da garin Allah zai waye ban yi kewarta ba ta fannoni da dama. Lokuta da dama tunaninta na hana ni barci, wanda har sai da Hannatu ta gane tunaninta nake yi, alhalin tana matsayin matar wani. Haka nan ta jajirce wurin tunasar da ni zunubin da nake ɗauka. Na soma roƙon Allah da ya kawo mun ɗauki a bisa lamarin. To, na ji sauƙi za a ce, amma sai har kwanar gobe Salimat ce muradina, gashi ita kuma sam bana gabanta. Sorry Abba, yanzu damar ka ce da ka lallaɓo ta ta dawo ƙarƙashin ikonka, ko don ni, na san zuwa yanzu ta huce akan koma meye ka yi mata." Kai ya Fadimatu, "Umminki murɗaɗɗiyar mace ce wanda in ta kafe ba wanda ya isa ya tankwara ta, kuma ba za ta dawo don ke don ba wanda ya isa ya tankwara ta, kuma da za ta dawo don ke, ai da ba za ta yi wani auren ta barki ba. Ka yi haƙuri Abbana, hakan Allah ya tsara muku rayuwa, amma in har ka amince mun zan shawo maka kanta da yardar Allah." "Allah ya yi miki albarka Mabruka, Allah ya baki miji na gari, na amince miki, Allah ya sa a dace." "Amin," ta amsa cikin ƙaramar murya mai cike da kunya. ‘Yar dariya ya yi ya koma wurin zamarsa ya zauna ya ci gaba da aikinsa fuskarsa ɗauke da murmushi. Ita ma aikin nata ta ci gaba da yi cike da nishaɗi, ji take kamar cikin daren nan ta yi tsuntsuwa zuwa Zaria wurin umminta. "Fatima, ya maganar da muka yi da ke akan fiddo da miji?" Abba ya jefo mata tambayar a bazata. Daburcewa ta yi da ƙyar ta laluɓo amsar. "Abba, sau fa ɗaya muka zauna da shi, sai kawai na ce ya turo kamar wata bebin roba." Cikin shagwaɓa ta ƙarasa maganar. Dakatawa ya yi yana kallonta, ta miƙe da sauri ta fice, tana jin yana kiranta cikin dariya da ta dawo, amma ta ƙi dawowa. Tattara kayan ya yi ya fice zuwa ɗakinsa. Kwance ya cin mata tana waya, tana ganinsa ta diro da hanzari ta manna mishi wayar a kunne. "Ina jinki, ya aka yi?" Muryar Ummi ya daki dodon kunnensa. Kallon Mabruka ya yi ta gyaɗa masa kai. "Salimat, ya kike da baby na Murjana?" Ɗif ya ji ta datse kiran. Kallon kin gani ko ya yi ma Mabruka. Jinjina masa kai ta yi cikin marairaita ta ce, "Abba, dole gobe ka shirya mu tafi Zaria tare, ina ga in ta ganka za ta fi jin nauyinka." "Yadda kika ce hakan za a yi, ɗiyar albarka mai son farin cikin iyayenta." Dariya ta yi kaɗan ta ce, "Tun da na soma mallakan hankalina nake da wannan burin na son ganin ku a turba ɗaya, duk kuwa da lokacin Ummi tana matsayin matar wani ne. Allah dai ya yi wa rayuwarki albarka." "Amin Abba." "Oya, zo ki ƙarasa aikinki, kin ga dare ya soma yi." "To Abba na." Sai da ya ga ta zauna ta soma sannan ya fice tare da yi mata sai da safe. Duk abin da suke yi a kunnen Momi wacce take laɓe, hankalinta ya yi mugun tashi. Sai kai da kawo take yi tana neman mafita amma ta rasa. Wayarta ta ɗauka don kiran Tafisu, amma sai aka yi rashin sa'a wayarta switched off. Zaman 'yan bori ta yi yaraf a ƙasa cike da tashin hankali.
In ina ƙaunar mutuwata, to ina ƙaunar dawowar Salimat gidan nan. Ta furta hakan a fili hawaye na yi mata sintiri. Why abubuwa suka koma mun haka? Komi na daina ganin nasararsa. Na shiga uku. Me na yi wa Oga Barbushe da zafi da zai bari rayuwata ta soma garari? Zancen zuci take yi tana ci gaba da zubar hawaye. Daren ranar ko ɗakin Abba ta kasa zuwa don baƙin ciki. Hakanan ta kwanta cike da ɓacin rai. Shi kam Abba bai bi ta kanta ba don murnar zuwa ganin Ummi ya mantar da shi wata Momi. Haka ita ma Mabruka kwanar jin daɗi ta yi, ji take kamar a ce suna zuwa kaka Malam ya ce a ranar zai mai da aurensu, wato su wuto tare. Washe gari kowa ya ganta ya san tana cikin farin ciki. Sadakar kuɗi ta yi ta rabawa ma'aikatan gidan tana cewa su taya ta da addu'ar buƙatarta ta biya cikin salama. Ai kam sai kwararo mata addu'o'i suke ta yi, tana amsawa da amin amin. Ƙarfe 10 daidai suka yi wa Momi sallama, ta yi musu a dawo lafiya, har da cewa a gaisar mata da Salimat. Amsawa Abba ya yi cike da jin daɗi. Ita kan Mabruka murmushi kawai ta yi, kawai don ta san duk cikin kissa ne. Barin ma da ta ga idanunta a kumbure alamar ta yi kuka ko kuma bata sami barci ba daren jiya. Gidan Dada suka biya ta yi musu fatan samun nasara sanda ta ji dalilin tafiyar nasu. Madina da Sahal su ma suna jin Zaria za a je suka ce da su za a, don haka tafiyar ta yi albarka. Suka ɗauki hanyar birnin ilimi suna ta zuba hiransu cike da nishaɗi. Tun a nan Abba ya soma hasashen samun nasara. Zaune suke cikin barandar da Malam ya sa aka gina masa don shan iska. Farce take kankare mata bayan ta kammala yankewa. Goggo, yau kina cikin masu samun lada mai yawa domin falalar Juma'a. Zancenki gaskiya ne Murjanatu. Allah ya ba mu ladar baki ɗaya. Amin tsohuwarsu. Harara Ummi ta cillo mata, wato ke ma kin ɗauki ɗabi'ar yayarki ko? Cikin dariya ta amsa, yo Ummi, ai gado girman dangantaka kenan. Duka Goggo ta kai mata tana faɗin ja'ira kawai. Dariya ta sa tana mai ɓuya bayan Ummi ta lafe. Sahal ne ya shigo da gudu yana faɗin Assalamu alaikum, ye na riga ku shigowa. Amsawa suka yi cike da murna. Murjana ta ruga da gudu ta rungume Abba. Shafa kanta ya yi cikin ƙauna ya ce my baby, ya karatu? Alhamdulillah Abba. Masha Allah, Allah kuma ya taimaka. Amin. Ƙarasawa inda su Ummi ke zaune suka yi dukkansu. Abba ya sunkuya ya gaisar da Goggo. Cikin fara'a ta amsa. Daga nan su Mabruka suka gaisar da ita. Ina yini, kun iso lafiya? Ummi ta ce da shi hakan kanta sunkuye. Sai da Madina ta taɓo shi, Abba Ummi na magana, idanu ya tsira mata cike da tarin so da ƙauna. Goggo ta yi hanzarin barin wurin. Ganin haka su ma yaran duk suka bi bayanta. Matsawa ya yi gabanta, lafiya lau mai Salimat. Dada da Hannatu sun ce a gaishe ki. Ina amsawa, da fatan suna lafiya. Lafiya lau suke, masha Allah. Daga nan ba wanda ya sake yin magana. Motsin tafiyar Malam ta jiyo ta yi gaggawan tashi ta nufi falo. Cikin murna ya tari Malam, shi ma cike da jin daɗin ganinsa ya rungume shi. A'a, Usmanu ne yau a gidan namu? Sososa kai ya yi cike da kunya, don ya san bai kyauta ba na ɗauke ƙafafunsa da ya yi na ƙin yaɗa zumunta fiye da watanni. Jan hannunsa ya yi, taho na ji me ke tafe da ɗana don na gama fahimtar kana tare da magana a bakinka. Binsa ya yi cike da ƙwarin gwiwa. Dafe goshinta Ummi ta yi tana bin su da kallo don ta rasa amsar da za ta ba su akan tambayar da suka yi mata akan abbansu. Gwaggo ce ta dube ta cike da kulawa ta ce, Salamatu, Salimatu, damar ki ce na gyara Lamuranki da Usman. Duk da ba wanda ya san abin da ya yi miki, amma ni a nawa shawaran ki amince a maida auren, ko don yaran nan da suke yi miki magiya. Hawaye ne suka zubo mata, Mabruka ta share mata da hannayenta. Ummi, ki yi wa Allah ki yafe ma Abba ta hanyar amincewa da ɗaurin aurenku, cewar Mabruka. Cikin zubar hawaye, eh Ummi, ki amince ba don mu ba sai don wanda ya halicci sammai da ƙasai, cewar Madina. Ummi, wallahi da kin koma ni ma zan koma gidan, don na san ba mai kuma cutar da ni tun daga Ummi na a tare da ni, in ji Sahal. Kallon ƙarin bayani ta sauke wa Mabruka. Eh Ummi, gidan ne yake ɗan bawa mutane tsoro a da, amma yanzu komi ya yi normal tun da aka yi saukar Ƙur'ani. Jinjina kai ta yi ba tare da ta ce komi ba, ta shige bedroom ta kwanta samar gado, ta faɗa kogin tunanin samo mafita. Ana idar da sallar Juma'a, Malam ya nemi liman da ya zamo waliyin Ummi, shi kuma na Abba. Ya miƙa wa liman kuɗi kimanin ₦40,000, yana mai cewa ga sadakin 'yarka nan mun biya. Amsa ya yi da hannu biyu ya ce, madalla, Allah ya sa a ƙulla alkhairi. Amin, jama'ar wurin suka amsa. Masha Allah. A take aka ɗaura auren, sai bayan an gama Abba ya fahimci lamarin. Wani runguma ya yi ya kai wa malam yana godiya, hawayen daɗi na ta zubo masa. Duk sai mutanen wurin suka yi ta yi masa fatan alkhairi. Kuɗi ya yi ta rabawa sadaka, har sai da ya ji ya ƙarar da kuɗin da ke jikinsa sannan ya haƙura. Ya ba wa liman kyautar kujerar Makka da wani tsohon abokin malam, sai shi masa albarka suke yi tare da yi wa aurensu fatan alkhairori. Ko da suka koma gida, malam hana shi faɗan ɗaurin auren ya yi, sai da suka kammala cin abinci sannan ya tara su a cikin falonsa. Sallama ya yi tare da jan addu'a mai tsayi sannan ya ɗora da nasiha game da rayuwa. Duk jikinsu ya yi sanyi, musamman ma Ummi. Salimatu, malam ya kira sunarta. Cikin rawar murya ta amsa. To, masu saurare, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da yi mana liking, sharing da kuma comment. Mun gode.